Wajibi ne a fayyace wa 'yan Najeriya hakikanin abin da ya faru a rumbun ajiye makamai na barikin sojin Giwa Barracks da ke Maiduguri. Wannan ne babban saƙon da ke cikin martanin gaggawa da Dr. Bulama Bukarti, mai nazari kan harkokin tsaro, ya fitar bayan da ruɗani ya mamaye Maiduguri, babban birnin jihar Borno, game da ƙarar fashewar abubuwan da ta faru a ranar Laraba da daddare, inda tuni waɗansu suka fara fargabar cewa mahara ne suka kawo hari a Maidugurin, amma daga baya ta tabbata cewa gobara ce ta tashi a rumbun ajiye makamai na barikin sojojin Najeriya da ke birnin na Maiduguri. Dr. Bulama Bukarti ya ce ya zama wajibi gwamnati ta gaggauta binciken abin da ya faru a rumbun makaman tun kafin mutane su fara yaɗa jita-jita. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Audu Bulama Bukarti ya ce wutar da ta tashi da misalin ƙarfe 10:30 na dare, kamar yadda hukumomi suka tabbatar, a rumbun ajiye makaman na sojoji, lamarin da ya haifar da ƙara mai ƙarfi tamkar ta ababen fashewa. Nan take kuma hakan ya tayar da hankalin mazauna yankin. Ƙwararre kan harkar tsaron ya ce waɗansu sun firgita suna zaton harin Boko Haram ne. Giwa Barracks na da matuƙar muhimmanci ga yaƙi da masu hana jihar Borno zaman lafiya, kuma yana ba da gudunmuwa sosai kasancewar wannan lamari ya faru a lokacin da ƙungiyar Boko Haram ke barazanar dawowa da ƙarfi. Masanin tsaron Bulama Bukarti ya ba da shawarar cewa bincike mai zurfi da kuma akan lokaci ya zama dole. Ya ce yin hakan zai sa kaucewa yaduwar jita-jita a tsakanin al'umma su fara zarge-zargen da suka haifar da rudani a buƙatar da ake da ita ta ganin an hana sake dawowar hare-hare a jihar Borno da kuma arewa maso gabashin Najeriya baki ɗaya. Sai dai Bulama Bukarti ya ce idan gwamnati ta gaza yin bincike cikin lokaci, ta wallafa sakamakon sanan take da kuma hukunta masu hannu a lamarin, to jita-jita za su iya mamaye al'umma su kuma ƙara dagula lamarin. Amma dai sojojin Najeriya ba su yi ƙasa a gwiwa ba, domin sun fitar da sanarwa ta hannun Kanal Ruben Kovangiya, mukaddashin mataimakin daraktan yaɗa labaran rundunar tsaron Operation Haɗin Kai, cewa tsananin zafin rana da ake fama da shi a birnin Maiduguri na jihar Borno ne ya haddasa wannan fashewa. Kanal Kovangiya ya ce mutane su kwantar da hankulansu, domin kuwa an shawo kan lamarin da ɗaukin hukumar kashe gobara ta jihar Borno da kuma ƙarin waɗansu kayan kashe gobara na hukumomin tsaro. Sanarwar ta ce tuni ma an jibge jami'an tsaro, musamman sojojin da ke aiki ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai, domin hana ɓata gari amfani da damar wajen dagula lamurra. Rundunar tsaron ta Operation Haɗin Kai ta ce mutane su yi watsi da dukkanin wata jita-jitar da ake yaɗawa cewa an kai hari a tsakiyar birnin Maiduguri na jihar Borno. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.